Baƙo ne zai zo gidan nan. Idan baƙon ya zo, ki girmama shi, ki saki fuskar.
Ke dai baƙo zai zo, ki karɓe shi da hannu bibbiyu.
Dama mun nan gidan ai mun saba an san bakin mu hannu bibbiyu.
Patiently waiting for our senses to grow.
Gaskiya ina farin ciki.
Na ga kwanaki kina da zumtar kwanakin farin ciki, yanzu kuma da alama kina cikin yanayi na cikin baƙin ciki.
Ka tattara wannan ƙananan ƙananan buƙatun naka ka watsa, saboda ina da abubuwan da nake yi.
Kin san Hausawa suna cewa yaba kyauta tukwici.
It is another hit drama from Tazamu Biton, Baƙon Gari.
Tun daga ranar da na fara yin ido biyu da kai, zuciyata ta fara tunanin buɗe maka wani fegi na daban naka.
Kyakkyawan halinki su ne suka buɗe ma fadan zuciya na, suka dasa min ƙaunarki. A gaskiya na matuƙar kamuwa da sanki.
In ban da so. Wani ke sa ido idan so so ana ganin sa tana bi shi da ice.
Kar kamar rashin adalci. Ka san idan kai ba haka baka min adalci ba. Ka san na fi buƙatun ka yanzu akan kowa. Ka fi mun kowa.
So ya taɓa ni, zai illata ni, yana neman kashe ni. Dan ya nufo ni, zuciyata ke tausasa mun kar da kisa ni na zauce. Ki manta komai, ki share komai, hakan shine ya dace.
Kin faɗa tarkon soyayya da oganki na wajen aiki. Komai na sani, komai na gani, komai na ji.
Uba kana zargi na kenan?
Babu. Hey, mutane shiru.
Kazancin banza.
When God Almighty tests you with a strong comes around and you need a shoulder to lean on.
Baƙon Gari.
Ban damu kowa ya sani ba, don bana tsoron kowa.
Cin amana kenan, Maryam?
Ai macen arziki ba a san ta da haka ba.
Tsarin ne canja. Kai a yaba ma ai ya isa ce ka ji daɗi ko kuwa?
Story Omar Wonderful, Screenplay Kabir Yusuf Fage, Baƙon Gari, Producer Sani Idris Mai Waya, Assistant Directed Baban Nan One Boy, Baƙon Gari.
Ni wallahi ba zan yi lallan ba. Ai na gaya muku, na ce muku ni ba na son Abdul Samad. Nazir nake so mama. Mama, Nazir nake so, ki tausaya min mana mama. Mama, ni ce fa.
Asiri. Kin san yau ita ce dina fa.
Duk abin da kuke faɗa na ji. Kuma aure kamar an yi an gama ne.
Baka isa ba.
Baƙon Gari, and directed by Ibrahim Bala.
Boyayyen masoyi.
Oga, yau fa wanda ake jira shi yake jira. Dan na san wata yar bebi kake jira ta nuna.
Kai, papa. Ka san me kake faɗa ko?
Sorry sir.
Ki ji ni nan Safina, magana nake miki. Haba Safina, ba mu fara haka fa da ke fa. Ha? Mu ba so muke mu aura maki wai wanda ba kya so ba. Ba kuma so muke mu maki auren dole ba. Shi wanda kike son ina yake? Abin da babu? An taɓa aure da gaibu?
Ya ce fa a ƙara mishi lokaci.
A ƙara mai lokaci. Kullum haka yake faɗa, ke kanki ma baki san shi ba. Baki san kalarsa ba ballantana mu.
Sai mu ta zama muna jiran gaibu, mutumin da ba shi a ce wai shi za a yi ta jira, ga zahiri Allah ya bayyana mana shi. Haba Safina, ba mu taɓa haka fa da ke ba, ko dai ba ke bace ba. Ba mu fa taɓa haka ba fa. Yanzu mahaifinki in ya ji wannan zai ji daɗi? Yaron nan fa biyayya fa ya bi, ya ansa kiran mahaifinki tun daga wani gari ya tako ya zo. Ke ya kamata a ce kin mai biyayyan fiye da shi tun da ke ya haifa. Amma shi ya zo ke ki ce ba za ki fita ba? Kin mai adalci, kin wa kanki adalci? Haba Safina, ba mu san ki da irin wannan halin ba. Ki tashi, maza ki je ki wanke fuskarki, ki daina kukan nan, ki shirya ki sa kayanki mai kyau ki je ki same shi. Maza ki je, kin ji Safina na? Haba, ai ban san ki da haka ba, ban san ki da bijirewa ba. Yawwa, Allah ya maki albarka. Je ki wanke fuskarki kan ma ya ga kina kuka. Ina za mu kama gani ga zahiri ya fito.
Wannan ƙarya kuwa ce daidai kudu. ‘Yan mata, dan Allah dan Annabi ki soye min hira mayau.
Kai. Wuce ka tafi ka ba mu wuri.
Wallahi na ɗauka bugun Misira ce da na ganta tas ɗin nan Alƙur'an. Ni ma da haka nake.
‘Yan mata, kawai sai kika ga baƙi daga sama ko? To baƙin alkhairi ne. Zuwa na yi domin mu yi magana, an turo ni ne in ganki. In ganki mu fahimci juna tsakanina da ke. Na tabbata duk abin da na zo miki da shi ba za ki yi musu hakan ba.
Safina, kin san kuwa ni gaba ɗaya wa'annan courses ɗin babu wanda nake tunanin zai bani wahala.
A daman Dr. Alu ne kawai. Amma gaba ɗayansu kwaf ɗaya zan musu ki na kwashe su.
Ni ko na tsaya sai jan ƙafa nake yi, ko dan wa'annan abubuwan da suke faruwa da ni shi ya saka.
Haba, ai ke ki tsaya wasa, wallahi tallahi ki nutsu ma kin tsakanki in zaki. Saboda kake je ki biyu babu.
Insha Allah ma hakan ba za ta faru ba.
To Allah ya sa.
Ni fa na ji kamar an min message.
To sarkin soyayya. Da alama na ga kin fara tausasa zuciyarki fa.
To ya zan yi zuciyar da ake so a fi ƙarfinta?
A'a a'a, kar ki ga wannan magana. Zuciyar take a jikinki, ta yaya za a yi ki ce zuciyarki ta fi ƙarfinki? Ke dai baki san yadda zaki control ɗinta ba ne.
Ke dai mu ci gaba da maganar jarabawan nan. Ni ya kuke tsare-tsaren group discussion ɗin? Ni kin san course ɗin da ya fi bani wahala? Course ɗin S2 ɗin nan.
Ba zan gaya miki komai ba sai kin jero min zafafan kalaman soyayya tukuna.
Kin ce za ki zo, kuma jiya ne ta jiran ki ban ganki ba. Gaskiya ya kamata ki cika alkawari ki zo. Ina neman ki da labarai masu daɗi. Ina jiran ki sai kin zo.
Mama, kullum da safe ina jin ki kina motsa jiki, ni kin bar ni bana yi.
To ba sai ki ta baccin ba. Ai kya tsofe da wuri koko. Motsa jikin nan ai jin daɗin rayuwar jiki ce. Eh, ba ma wannan ba. Waya labarin sojan ki ne. Na ga yayi wajen zuwa uku zuwa huɗu. Ban ji kin ce mana komai ba.
To ai mama, na ba ku wuƙa da nama.
Kin ba mu wuƙa da nama? To ai baki ce mu yanka ba.
To yanzu na ce ku yanka.
To shi kenan, yanzu kina nufin dai kin amince da shi.
Eh.
To shi kenan. Abban kina dawowa zan bashi wannan labari. Na kuma san zai yi murna, zai shi maki albarka.
Wai ni ko mama, a ina daɗi ya san Captain Adam ai ya haɗa ni da shi?
Fa. Ba komai, wannan mai sauƙi ne. Zai baki labarin wata rana. Ki shiga, akwai kayana a ciki. Da aka kawo su na wanke, ki jujjura min su cikin nan. Na yi farin ciki.
Amarsu da ango.
Yau ga su Safina a ɗaki.
Eh, wallahi Allah ya kawo lokaci. To mu ma dai Allah ya kawo ranar.
Amin.
Kai, gadon amarya uga kake sa kafa?
A'a. Ko kuma aka kuka shigo mana ɗakin?
Kawai kun faɗo ma mutane ba sallama.
A'a. To ai sai ku tashi ku tafi. Za mu rako mai ɗaki ɗakin sa.
Ku dakata, ku dakata ku ji. Wa'annan mutanen ba su san me ke faruwa saboda kin san sojoji ne.
To ai kuwa yanzu za su sani, muna nan muna jiran siyan kuɗin siyan baki ne. Zaman jiran da muke muku kenan.
Shine zance.
Siyan baki, siyan baki kuma wani iri?
Siyan baki kuwa.
A fita a je ina?
Ku fita mu je ina.
Ba ku ba da kuɗin siyan
Ba ba da kuɗin ba? Ina?
Kuna nufin sai mun ba ku kuɗi sannan za mu ga fuskar ta?
A'a, sosai.
Sosai ma, shi yasa muka zauna.
Shi yasa muka zauna.
Sa?
Wannan ba sa aikin soja ba ne.
A'a, ba ku. Ku zo mu je. Kun ga, ku zo mu je, ni na sai bakin zan biya.
In fa muka tafi ba a ba mu ba za mu dawo.
Dawowa dole.
Wallahi kwana a gidan nan ya
Za a kwana a
In dai ba a ba da wannan kuɗin ba dole
Kar a je a yi mana wayo.
Ku zo mu je, za a ba ku. An gama ai. Baki kuma har hanci ma sai mu siya.
To ai yayi kyau. Mu dai mu je dai, idan dai ba a ba mu ba dawowa za yi.
Sweetheart, na ga sai kallo na kake yi kamar yau ka taɓa gani na.
Ai wato ji nake kamar in haɗe ki saboda tsabar ƙaunar ki da nake yi. Wai dama ashe haka aure yake da daɗi, aka bar mu kawai muna ta zirga-zirga a cikin daji tsakanin rayuwa da mutuwa.
To, ai ni ma farin shiga ce a auren, sai yanzu na san mene aure.
To Allah ya bar ƙauna. Kika ce gobe kuna da jarrabawa ko?
Eh.
Yawwa, to idan kika shirya ni zan ɗauke ki da kaina in kai ki ki jarrabawan ɗauko ki in dawo da ki saboda ba na so kina yin nisa da ni.
Ai kar ka damu, ni da kaina nake hawa a daidaita sahu. Kai ma na ga kana fama da tarin aiki, gwanda in baka ka rage.
To ai duk da aiki ne, ai kulawa da ke na da muhimmanci.
Wai kuwa sweetheart, ni na ga tarin takardu a ɗakin ka. Ni fa na zata soja sai dai kawai ya ɗau bindiga ya ratsa jeji.
Haka mutane suke tunani, amma ba haka ba ne. Yanzu dai bari idan Allah ya sa muka gama cin amarci na gama hutuna, in muka koma Kaduna bariki za ki ga yadda aikin soja yake.
To Allah ya kai mu.
Eh, amin amin. Da Allah da Annabi ki kula da kanki sosai.
Saboda ni ban sani ba, ashe dai ina da kishi sosai. Sai yanzu na sani da na ji ina kishin ki saboda ba na son ga abin da zai taɓa ki ko kaɗan.
Ai dole na in kiyaye saboda kar na zo na yi laifi a zo a yi ta bol da ni.
Wa zai bol da ke? Ta a kin ji ƙarfin nan ai. Ke ko ƙuda ne na ga zai sauka a kanki. Idan da hali zan yi ƙoƙari in ga na murƙushe shi. Sannan ni kuma da kaina in taɓa ki.
Ɓoyayyen masoyi.
Ni za a ciwo amana? Fina, ina tare da ke. Kowaye ya aure ki ba ruwana da shi. Ina son ki kuma ba zan taɓa rabuwa da ke ba wallahi. Ko kin yi aure.
Ɓoyayyen masoyi, ɓoyayyen masoyi, ɓoyayyen masoyi.
Boyayyen masoyi, boyayyen masoyi, boyayyen masoyi, boyayyen masoyi. Shin ina soyayyar da kake faɗa? Ina ƙaunar da kake faɗa? Ina begen da kake cewa na ci amanarsu? Kana faɗan abubuwan da babu su a zahiri. To ta ina zan aikata musu laifin da kake ikirarin na yi musu? Ina faɗan zahiri ne a maimakon kai da kake faɗan abubuwan da babu su. Ban san ka ba. Ban san soyayyar da kake ikirari da ita ba. Malam, kar ka sake kirar wayata, don ni yanzu mata aure ce. Wannan kai ta shafa.
Juyo ki ganni ba gani ba.
Amin wa alaikum salam. Sannu da zuwa.
Yauwa, sannu da zuwa. Eh? A'a. Ya aiki ka kira wata mana girki ne?
Ai, 'yar aikin kenan, ni ne 'yar aikin. Duk abin da kika gani a nan, ni na girka shi. Hatta waɗannan da kike gani su ma ɗin dai kawai dai bayar da zan yi ne, in ba haka ba su ma ɗin ai da na girka su.
Oh, daman soja iya girki?
Ah. Wato mutane suna kallon soja kamar bai iya girki ba ko kuma bai iya wasu abubuwan ba. To soja da kike gani shi ne ma ya fi kowa iya girki. Soja ya iya girki sosai da kuma harkoki na addini da harkoki na rayuwa na yau da kullum. Saboda sojan da yake cikin daji shi ya fi kowa kusanci da Ubangiji, saboda me? Rayuwar shi tana nan, ko yau ko gobe mutuwa zai iya zuwa masa. To kin ga ko ai ya fi kowa kusanci da Ubangiji. Sannan al'amura na rayuwa ma haka. Ai wato na iya girki sosai ba, saboda wani girkin idan na miki kika ci sai dai ki ji shi ra. Na gaya miki.
Ga zahiri nan ma na gani.
Amma kaman akwai abin da ke damun ki ne ko ya ne?
A'a, kawai dai gajiyar jarabawa cin abinci ne mutum. Amma gashi yanzu ina cikin nishaɗi ga na zo na tarar da abinci.
Ai na gama ai. Aikin gama ya gama. Zauna in zuba miki kici. Wai zaman kike dama?
Sannun ki da zuwa, ranki daɗe.
Yawa, sannu.
Dama oga ya bada umarni, ya ce daga yau kar ki sake fita in ba tare da ni ba, saboda wannan tsinannen yaro da yake bibiyar ki.
Ok, ni ma ɗazun nan da safe ya faɗa min. To shi.
Cutarwa kuma na nawa? Ai ya riga ya cutar da ke ai. Wannan abin da yake a gare ki, ai shi ma cutarwar ce.
Shi ne ma yake kira.
Ɗauki, amma kada ki nuna mishi muna tare.
Saboda daraja da girman soyayya da nake yi miki, zan yi miki wata alfarma guda ɗaya. Idan kina so in ƙyale ki, sai mun haɗu da ke a park.
Me yasa za mu haɗu?
Akwai maganar da nake so in gaya miki, ita ce kawai za ta sanyaya zuciyata in ɗaga miki ƙafa, in fasa tarwatsa rayuwar aurenki.
Sabida me?
Idan muka haɗu ɗin za ki ji, so nake in ji kin amince ko ba za ki amince ba.
Na amince.
Good, za mu haɗu a gobe da misalin ƙarfe 2 na rana a park ɗin. Amma ki sani ke kaɗai za ki zo. Idan ba haka ba, duk abin da ya biyo baya ke kika siya da kanki. Kuma na san ba ke kaɗai kike jin wannan maganar ba. To kuwa waye ya sani ba na tsoronsa, ba soja ba ko bariki ne.
To ba ka gani shi ne ya turo min saƙo yanzu.
Ki shirya, tunda kin kasa zuwa inda na ce ki zo mu haɗu ke kaɗai. Ina so ki shirya, yau zan zo har cikin gidan naki da misalin ƙarfe 2 na rana. Zan zo in gaya miki abin da nake so in gaya miki.
E, ɓoyayyen masoyi, wai yaushe ne zai fito fili? Idan ƙauna ta kafu a zuciya san ba ta fita. Ashe ƙauna tsiro take ta yarsa can a ƙasan zuci. In an yo rashin sa a sai wata ran ta saka ka yunƙunci. Farin cikin da ke ruhi inda ya ka same shi ka dace. Ranar ganin masoyi zuciya za ta samu sassauci. Labarin zukata a fuska ake kalla a fuskanta.
Rashin ganin masoyi yake saka zuciya ta yi ta ɗimauta, wanda ya furta soyayya in an maida masa ya huta. Ɓoyayyen masoyi wai yaushe ne zai fito fili? Soyayya da naci ba ta ficewa ita da sauƙi. Idanu ba su yin bacci indai soyayya su kai shauƙi.
Ba ki ganin wayana ne?
Numfashin masoyi ya ishi mai soyayya ta mamaki. So a cikin zukata in yi tasiri akwai ƙuna. Ɓoyayyen masoyi. Ɓoyayyen masoyi.
Ya ake ciki, an same shi?
Kaga wani shegiya ya zo ya yi yadda mun da waya yanzu yanzu.
To ya ake ciki?
Yana nan.
To ko ai ya kamata mu duduba shi. To ka bi ta nan, bari mu bi ta nan.
Ɓoyayyen masoyi, ɓoyayyen masoyi, ɓoyayyen masoyi, ɓoyayyen masoyi, ɓoyayyen.
Ah, kana ji na, abin da zai faru? Ka jira ni a Zaria, ina zuwa kawai zan ɗauke ka sai mu wuce. Daidai flyover.
Ɓoyayyen masoyi, yaushe so zai bayyana in ƙauna ta kafu a zuciya san ba ta fita.
Eh. Ya dai? Me yake damunki ne?
Ba komai.
Ah, tafiya ne zan yi. Ina da urgent call daga jaji.
Alhamdulillah, dama wannan ranar nake ta jira. Tare za mu tafi ko?
A'a. Ni kaɗai zan tafi, daga ni sai John da Papa. So ba daɗewa za mu yi ba, ai gobe za mu dawo.
Ni dai gaskiya tsoro nake ji kai ya zo kuma ba kanin ya cutar da ni.
Shiga. To.
Shi ne ma yake kira.
Daga mu.
Kin ganni a gefenki kuma ke da jin daɗin rayuwa har sai kin dawo gare ni.
Kin gane ni?
Ƙwarai kuwa. Boyayyen masoyi ko?
To yau ya bayyana.
Boyayyen masoyi yaushe so zai bayyana.
Dama ina so in sanar da ke cewa babu wani masoyin ki kaf faɗin duniya, kin tabbatar da haka?
Kai ba masoyi na gaskiya ba ne. Gashi nan a bayanka.
To ƙawata, gashi ai na kawo miki ziyara. Kin ganki nan, kin fi kowace mace kyau yanzu. Amma lokacin da yake miki magana daure ki aure shi, daure ki ina. Hadda ciwon, kin tuna maganar da
Wace magana?
Kin manta lokacin da nake gaya miki ki manta da ɗin? Amma kin ki, kina tada jijiyoyin wai kina haɗa girar ƙasa da sama. Yanzu ga kin fi kowa jin daɗin auren. Daɗin da an yi ka ɓoyen masoyi ne ko. Kin ga na tafi
To shi ne sai kin waya, na gode. To shi kenan.
Wallahi mama, yawan yawace yawacen nata ne bana so. To shi yasa kawai na gaya mata cewa ta zamanta a gida, bana son wani fice-fice.
Dan Allah Alhaji kai haƙuri. Ba abin da ya ja mana illa talauci.
Ai dukkanin abin da mutum ya yi wa matarsa kamar ya yi wa kansa.
Gwagwarmaya mai hawan farashin hautsini.
Kin ga inda
Fatan ki yake wani sheƙi kuwa?
Nutsuwar mace shi yake bata miji.
Su wannan ɗirka ɗirkan matan da ka ajiye a cikin gidan nan, ya za ka yi da su?
Da niyyar alkhairi na ɗauko su.
Subhanallah.
Sai ka ce wani yaro?
Yaro ne ni a wajena. In ke bai miki ba ni ya mutu.
Magama Gumau Investment suke tallan wannan sabon shiri, Ƙarfen Ƙafa.
Na zo ne domin in bayyana maka soyayyar da nake maka, saboda na ga gidan nan kowa ya yi bacci.
Dama ke ce kike bibiya ta?
Wallahi na fahimta Hamida son ka da ƙaunar ka. Wallahi duk abin da ka ga nake maka, kishin ka kawai nake yi. Tunda nake a duniya, ban taɓa samun namijin da ya kwanta min a cikin rai irin ka ba. Don Allah ka tausaya min.
Ki ji tsoron Allah, ki tuna cewa in kin ci amana ba a yafe ba.
Tabɗija, ba fa na gajiya fa da kallonsa.
Ka san ba zan iya bacci ba ban ga dawowanka ba. Tun ma kafin wani abu ya fara shiga tsakanina da kai.
Lalle abin da ake gaya min gashi ya tabbata.
Wai Fadila ne take son mijina.
Ai sharrin shedan ne.
Babu ruwan shedan a cikin wannan magana.
Ni dai dan Allah kai haƙuri ka ƙyale yaran.
Komai kai da jaki.
Ba wanda baya son jin daɗi.
Shikenan, su je su zauna da mijina. Sai ya haɗa su ga baki ɗaya ya aura. Ni kuma zan da gida in ci gaba da zama tare da ku.
Ƙarfen Ƙafa ya gabatar da ɓoyayyun bayanai da suka gagara gane su. Ƙarfen Ƙafa.
Tana so ta zame mana karfan kafa guna.
Mai dabarbar ta fasalin kallon ganewar makallata.
Ina za ka je haka? Na kai kwalliya haka sai ka ce wani sabon.
Ƙarfen ƙarfin ƙara na nesa kajiyo kururuwarta, alheri ko sharri. Ƙarfen Ƙafa, shirin Jamila Umar na Gudu.
Kai, gaskiya Alhaji ba shi da alƙawari baba.
Me kawo ki ofis ɗina?
Ƙarfen Ƙafa.
Ki wuce gidanku, zan zo in same ki.
To idan na tafi gidanmu ya sa in dinga ganin ka? Wallahi ina gab da rasa rayuwata a kanka. In Allah ka tausaya mu.
A ƙasar kafirai muke?
Wallahi ina son ka kuma sai na aure ka.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi.
Ni ka daina tofe ni.
Ai gari ki bari in miki ruqiya. Wataƙila da shedanin da ke jikinki za su fita su bar nan zauna lafiya.
Akwai mafita fa.
To menene mafita?
Ta ji wa'azi mai ratsa jiki.
Ƙarfen Ƙafa.
Ta buga mana zuciyar.
Labari da tsarawarsa Saddiqa Habib Abba. Shiryawar shirin Usman Ahmad Usi. Ɗaukar nauyi na shirin Damaris Aje Wakili. Ƙarfen Ƙafa. Bada umarni Sadiq Yan Mafiya.
Gaskiya ne kina son mijin yarki.
Aurensa nake son nai.
Kin yi ilimin addini kuwa?
Amma gaskiya ba sosai ba, domin tallan abinci ya fi karatun nawa muhimmanci a
Jahilci ya fi hauka.
A cikin Suratul Nisa'i.
Dakata malam. Mutane dubu nawa ne suke aikata abin da suke so, kuma sannan sun san ba daidai ba ne.
Yaya ana gaya miki Allah ya ce?
Bayan da za a ka cuce ni ka haɗa ni da Allah ba zai yi ba.
Ubangiji ya haramta mutum ya auri kanwa, sannan kuma daga baya ya dawo ya auri ya, ko ya auri ya, sannan daga baya ya dawo ya auri kanwa, ya haɗa su a cikin gida ɗaya lokaci ɗaya. Wannan haram ne.
Wallahi sai na aure shi.
Ƙarfen Ƙafa.
Boyayyen masoyi, boyayyen masoyi, boyayyen masoyi, boyayyen masoyi.
Wai ko ki ganni ba gani ba, juyo ki ganni ba gani ba. In na tashi bacci muryan kishi ne karin kumallo na. Ba na aikin komai, ganin kishi ne abinci na. Ko a aljanna ke za ki zama zaɓina. Mata hurul ini su za su zo a bayana. Ke kwa sarauniya ce, ke za ki zo a damana. Ke kwa sarauniya ce, ke za ki zo a damana.
Na kasa komai, na kasa aiki, na kasa bacci, kullum ina ta shauki. Ran da za na ganka, na daina raki, zo taho gare ni.
Sa na barin tunani, ka san mata da rauni, da wuri